الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 5 ga Ramadan, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda kuma shine yayi daidai da 15 ga watan uku miladiya 2024. Dan ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan a cikin tafsirin Al-Mu'awwidat a wannan masallaci namu na Al-Masjid Al-Abyad da ke Hayin Buba, Gusau, jihar Zamfara. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ubangiji ta'ala ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Ka ce ina neman tsarin Allah, bi rabbil falaq, ma'ana ina neman tsari daga ubangijin wato alfalak, shine wato ainihin haske. Duk da ba mu shiga cikin tafsirin kai tsaye na surorin ba, mun ce za mu yi muƙaddima a kansu, kuma har yanzu muna cikin muƙaddima akan al-mu'awwidat ɗin da ma'anoninsu. Malam ya ce ƙul ɗin nan da aka ce ƙultu, ya ce maf'ulul qawlu mahdhufun, wato maf'ulin zancen an cire shi ne, ai ana ƙaddarta shi. Laisa lahu fil qur'ani, na'am, wa taqdiruhu qila li qul, taqdirin sa aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce, aw qila li hadha al-lafz, ko kuma an faɗa mun wannan lafazi, fa qultu kama qila li, da haka shi yasa ni faɗi yanda aka faɗa mani, yanda aka umarce ni. Kun san mun ce qul ɗin nan akwai jayayya tsakanin Ahlus Sunna da Mu'tazilawa. Shin za a ce qul ko za a ce kawai a'udhu bi rabbil falaq ko a'udhu bi rabbin nas ko Allahu ahad? Wanne ne ba wanne ne ba? Muka ce abin da duka sahabbai da jamhur suka tafi, malamai masu hankali masu fahimtar Alkur'ani waɗanda ba su yin shishigi a cikin Alkur'ani, a cikin littafin Allah da sunnonin manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ce haka ake karantawa, haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce. Mala ya ce wa tahta hadha min sirri, akwai wani sirri a ƙarƙashin wannan, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallam ko Annabi sallallahu alaihi wasallam laisa lahu min alqur'ani illa iblaghihi. Wannan yana nuna maka cewa ba abin da yake akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu hannunsa a cikin Alqur'ani in banda ya isar da shi. Da ba isarwa ba ne shi yake kirkirar sa, to za a iya cire kullin, tunda kaga kullin nan umarni ce, Umarni ne shi ke yin kayansa, ya kuma zai dawo ya ce kul? Kaga kenan ba aiko sa aka yi ba, amma tun da aikensa aka yi, an ce ka ce, shi ma sai ya faɗi yadda aka faɗa. An fahimta da kyau ko? Malam ya ce a cikin nan akwai mu'jiza ta Alƙur'ani, kuma akwai nuna cewa Alƙur'anin nan ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne ya kirkire sa ba. Da shi ya kirkire sa, to zai cire kul ɗin, kawai sai ya faɗa. Ina fatan mun fahimta. La annahu huwa ansha'ahu min qibali nafsihi, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya kage sa daga wurinsa ba, bal huwa al-mublaghu lahu anillahi, kawai shi mai isarwa ne daga Allah. Wa qad qala Allah ta'ala lahu, Allah madaukakin sarki ya ce da shi: "Qul a'udhu bi rabbil falaq", ka ce ina neman tsarin daga Ubangiji, wato ainihin na alfalaki, wato safiya. Fakana muqtadil balagu tamu an yaqula, abin da yake na cika wajen isar da sako, an yaqula, shine Annabi ya ce "Qul a'udhu bi rabbil falaq", shi ma ya faɗi yanda Allah ta'ala ya saukar da alqur'aninsa, kama qala Allah ta'ala, ai kamar yanda Allah madaukakin sarki ya ce. Wa hadha huwa al-ma'na alladhi ashara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ilayhi bi qawlihi. Wannan shine ma'anar abinda manzo sallallahu alaihi wasallam yake nuni a cikin zancensa: "Qila li", an ce da ni, fa qultu, ni ma sai na faɗa, ai inni lastu muftadi'an, ba ni na kage alqur'anin ba. Inda ni na kage shi, to kaga ba za a ce kul ba. Ina fata an gane. Bal ana mublagun, kawai ni dan aike ne mai isarwa. Aqulu kama yuqalu li, ina faɗa kamar yadda aka faɗa mani, ni ma haka zan faɗa. Inda ba haka ba ne, sai ya canja ya faɗi wani abun wanda ba shi ba. Wa ablagu kalamu rabbi, kuma shine mafi kaiwa makura wajen zancen Ubangiji na, kama anzalahu ilayya, kuma kamar yadda ya saukar da shi zuwa gare ni, ni ma haka zan faɗa. Fa salawatullahi wa salamuhu alaihi laqad ballagha risala. Malam ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya isar da manzanci, wa addal amana, ya cika ko ya bayar da wannan amana ta wahayi da aka aiko sa da ita. Wa qala kama qila lahu, shi yasa sai ya faɗi kamar yadda aka aiko shi. Fakafana min al-mu'tazilati wal jahmiyyati wa ikhwanuhum mimman yaqulu hadha al-Qur'an al-arabiy wa hadha an-nazm kalamuhu ibtada'a huwa bihi. Suka ce don haka wannan hujja kadai ta ishe mu mu yi wa Mu'tazilawa da Jahamiya raddi. Wannan kadai ya ishe mu cewa wannan Alqur'ani abun aikowa ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda aiko shi aka yi, ai ba za a canja wani abu da aka aiko shi da shi ba. Don haka kul ɗin nan ita ma Alqur'ani ce. To da za a cire kawai a ce Allahu samad ko a ce a'udhu bi rabbil falaq, to an cire wani abu daga cikin Alqur'ani, kuma wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isar da manzanci ba. Ina fata an gane. Malam ya ce to wannan ya ishe mu mu yi wa Mu'tazilawa hujja kawai. Fa fi hadha alhadith, a cikin wannan hadithi, ubayyinu raddu li hadha alqawl. Malam ya ce mun bayyana, na bayyana raddi akan wannan zance na Mu'tazilawa. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ballagha alqawl alladhi amara bi tablighihi ala wajhihi wa lafzihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya isar da abin da aka aiko shi da shi ta yanda yake a tsarinsa. An fahimta? Wa lafzihi, kuma yanda ma'anar take bai canja ba. Yanda tsarin yake da yanda ma'anar take, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba tare da ya canza ba. Hatta annahu lamma qila lahu qul, har ta kai lokacin da aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam qul, ka faɗa, qala huwa, sai ya ce qul, shi ma ya ce qul ɗin nan, li'annahu mablagha muhibbin wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Manzo malam ya ce wannan shine kai tsintsar kaiwa sako, tsintsar wato mutum ya isar da sako ta yanda abun ma yake haka ba za ka canja ba. Kamar yanzu idan aka baka ajiyar kuɗi, to idan aka baka ajiyar kuɗi a ƙa'ida an baka yan naira dubu dubu sababbi ko tsofaffi, da za ka canja wannan sabon ka mai da shi tsoho, ko ka canja tsoho ka mai da shi sabo, ko idan dubu ne ka canja zuwa 500 ko wani abu, wannan ka ci amana a ƙa'ida ta ajiya. Ina fata mun fahimta. Kar ka ce a'a, ai 10,000 ya bani ajiya, 10,000 sa da yake so. Shi yasa malamai suke cewa abin da tsari na banki ba ajiya bace ba, wannan ba ajiya bace ba, kawai transaction kuke yi. Amma maganan ka ajiye kuɗi, wannan ba haka ake ajiya ba. Ajiya yanda ka bayar haka zaka same ta. Da za a baka ajiya ka buɗa In zaka buɗa, a ka'ida zaka buɗa a wanda ya baka ajiya ne don ku tabbatar. Misali, idan kuɗi ne, a buɗe a tabbatar sun cika, a ɗaure, a mai da su yadda suke, sannan ka je ka ajiye. Amma da lalura za ta kama ka ka ɗauka, ko ka kana sha'awan sababbi ne sai ka canja, to wannan kayi zalunci, kayi khiyana. Ina fata an fahimta. To shine malam yake magana a nan wajen, yace a manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar da shi ta fuskar da aka ce ya isar da kuma ta kaifiyar da aka aiko shi da shi, babu abin da ya canja. Wannan shine ma'ana ko fa'ida da take cikin kul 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 ɗin nan da wasu suke cewa a cire ta kawai, tunda sako ne ake bayarwa, to kawai a cire tunda saƙon ya iso mana, a cire kawai. Malam ya ce a yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bai cire ba, kaga da cirewa ce da shi zai fara cirewa, ya ce tunda na riga na fahimci saƙon, ai kawai zan ce ga yanda za ku faɗa, ba sai kun ce kul ɗin ba. Malam ya ce wa ma alar rasuli illa bala, ba abin da yake ga manzo ko wanda aka ɗora masa in banda ya isar. Sai malam ya ce fa'ida ta biyu, fil musta'adu, cikin wato sirrin wanda ake neman tsari a kan shi. Wane ne ake neman tsari a kansa? Ya halatta a nemi tsari da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
La.
A ce ya Rasulullah, ka tsare mu ko ka kawo mana ɗauki. Ya halatta a nemi tsari daga aljan? To malam ya ce wannan fa'ida ce tauhidiyya wadda take nuna maka ɗaitaka Ubangiji da yadda zaka tsare addininka. Lokacin da kake neman isti'aza, wa zaka nemi ya tsare ka? Allah ko waninsa, ko cikin bayinsa, ko wasu salihai, ko daga cikin wato ainihin bayi, mutane ne ko aljanu ko mala'iku, wane ne ake nema? Wai don kasancewa ba kawai a fassara wa mutane ma'ana Alƙur'ani ba, a'a, me yake sirri na cikin abin da suke karantawa a koyaushe? Qul a'udhu ɗin nan da kake faɗa, a'udhu ɗin nan menene ma'anarta? Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, duk waɗannan menene ma'anarsu? Menene isti'aza din? Sannan in ka duba ka cokan cikin waɗannan mu'awwidhatani din, menene sirrin su? Menene abin da suka mayar da hankali? Da falaki da nasin, me suka mayar da hankali akai? Neman tsari. Shine maddatuhuma, abinda suka mai da hankali akai shine neman tsari. To kuma neman tsarin menene? Me ake neman tsari akai? Duk abin da zai cutar, ma'ana shine sharri. Wannan shine ababe kacokam da surorin suka kunsa, al-isti'azatu wa shar. Dole ne wanda yake karanta su yake so ya san ma'anar su ya fahimci waɗannan ababe guda biyu, al-isti'azatu thumma shar, neman tsari din da kuma shi sharri din. To menene neman tsari? Wane ne ake neman tsari a wajensa? Shine Allah ta'ala. Me ake neman tsari a kansa? Shine sharri. Wane ne yake neman tsari? Shine wanda yake jin tsoro. Ba haka ba ne ba? To sai ka zo ga abin da ya shafi sharri din shi kansa. Sharri iri nawa ne, kuma menene sharri? Ina fata an fahimta. Duk wannan ya kamata mu fahimta a cikin tafsirin mu'awwidhatani gabanin mu kwarara mu shiga cikin tafsirin surori. Wane ne ake neman tsari? Shine Allah ƙwaya ɗaya tilo, shi ake neman tsari a kansa. Dukkanin sifat da aka zo da su, kamar kul a'udhu aka ce bi rabbil falaq, ba za ka nemi tsari daga falaki ba dan an ce bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasada. Duk waɗannan Allah ne fi cancanta a ji tsoron su, ba su karan kansu ba. Ina fata mun fahimta. Wannan dole mutum ya kwaikwayi tauhidi a cikin irin wannan. To shine malam yake cewa fil musta'adu, a cikin wanda ake neman ko matsala ta wanda ya cancanta a nemi tsari daga wajensa, wa huwa Allahu wahdahu. Malam ya ce shine Allah shi ɗaya, rabbil falaq, ubangijin falaki. Larabawa suka ce al falaq ma'ana mushtaqqun min al-layl, abin da ya keto daga dare, wato shine safiya kenan. Ina fata an fahimta. Suna cewa kallamtuhu, kallamani min fihi, a wato ainihin min falakihi, wato ya mun magana daga cikin bakinsa, wato abin da yake tattare ko kuma tsaguwa ko ciki ko wani abu, ana kiransa da alfalak, ma'ana abin da wani abu ya kunsa ana kiransa da alfalak. Wasu malaman tafsiri sun yi ƙoƙarin su ce falak wadin ne fi jahannam, wato wani kwari ne a cikin jahannama, da hatta ita jahannama din Idan 'yan wuta suna cikin wuta, idan aka buɗe shi, to lokacin za su fara hargowa. To lokacin da mutum ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq, Ubangiji shine ubangijin wannan wato ainihin muhallin. Amma wannan malamai suka ce babu a cikin Larabawa da suke isti'malin wannan kalmar su ce ana nufin wani wadin ne fi jahannama. A'a, alfalak suna nufin ko dai wani rami ko kuma ya zamana wato ainihin abin da za a tsago daga cikin wani abu. Shi yasa sai aka ce min sharri ma khalaqa, kullu shay'in mustaqqun min khalqillahi. Komai ya fito ne daga wato ainihin halitta Allah. Ba za ka same shi daga wata halitta ba a ce ai wani ya shi ba Allah ba. To shi yasa sai aka ce falak shay'un mushtaqqun minhu, wani abu da yake kaguwa daga wannan abu. To kaga khalqin lahi mushtaqqun min khalqi, kullu shay'in mushtaqqun min khalqillah. Ina fata an fahimta. To shine Allah ta'ala shi ake neman tsari a wajensa. Rabbil falaq shine ubangijin falaki, wa rabbin nas kuma shine ubangijin mutane, malikin nas kuma shine mamallakin mutane, ilahin nas shine wanda mutane suke bautawa akan cancanta. Allazi la yanbaghi al-isti'azata illa bihi, wanda baya cancanta a nemi tsari a wajen kowa sai wajen Allah. Wala yusta'adhu bi ahadin min khalqihi, ba a neman tsarin ɗaya daga cikin bayan Allah sai Allah kadai. A rage mana wannan yana tsoro. Ba a neman tsarin Allah daga wato bayinsa, ba a neman tsari daga bayin Allah, kamar a ce ana neman tsari wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko wajen mala'ika Jibril ko wajen wani, duk wannan ba a yi, sai dai a nemi tsari a wajen Allah. Wa mala ya ce wa ba'duhum wa yamna'u wa la yusta'adhu bi ahadin min khalqihi bal huwa alladhi yasta'idhu al-musta'idina, shine kadai waɗanda suke neman tsari suke neman tsari a wajensa. Wa ya'sumuhum wa yamna'uhum min sharri masta'adhu min sharrihi, kuma shi zai tsare su ya ba su katangar ƙarfe daga abin da suke jin tsoronsa, min sharrihi, daga sharrinsa. Wa qad akhbara ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ba da labari fi kitabihi amman ista'adha bi khalqihi, ya ba da labari akan waɗanda suke neman tsari daga halittunsa. Anna isti'azatuhu zadatuhu tughyanan wa rahaqan, wato idan aka nemi tsari daga wajen wasu waɗanda suke bayu ne, to wannan sai ya ƙara masu ɓata da kuma shishigi da girman kai. Kamar yanzu misali wani kana jin tsoronsa sai kuma kana neman tsari a wajensa. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu musiba ta afka maka, sai ka je gurin wani boka ka ce ya taimaka maka, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. To kaga a lokacin shi yake da girma a kanka. Wannan Ubangiji ta'ala kuma yana faɗa a cikin alƙur'aninsa, wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wani ya taɓa sautin ya lalace ko? Sautin ya lalace. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wa annahu, yanda al'amari yake, kana rijalun minal insi, wasu mazaje daga cikin mutane, ya'uduna bi rijalin minal jinni, suna zuwa su kai koke na neman tsari, bi rijalin minal jinni, da wasu maza daga cikin wato ainihin aljannu. Fazaduhum rahaqa, sai wannan ya ƙara masu shishigi da wuce gona da iri da sabo da girman kai. Malam ya ce ja'a fi tafsir, ya zo a cikin tafsiri ko littattafan tafsiri, annahu kana rajulu min al-arabi fil jahiliyyati idza safara fa amsa fi ardi faqr qafr. Idan ɗaya daga cikin wato ainihin jahilai suka yi tafiya a lokacin jahiliya, to sai suka yi dare, suka yi yammaci, suna jin tsoro na hanya, to sai su samu wata bishiya ko wani kwazazzabo ko wani abu makamancin wannan, sai su ce a'udhu bi sayyidi hadal wadi min sharri qaumihi, ina neman tsarin ubangijin wannan kwazazzabo, min sharri qaumihi, daga sharrin mutanensa. Wato shi wannan kwazazzabon akwai wani aljani a gurinsa, akwai ko babu shi dai kawai tsoro ne da kuma shirka da jahilci. Sai ce ina neman tsarin ubangijin wannan kwazazzabo da ya kare ni daga sharrin mutanensa. Fayubita fi amanin wa jawarin minhu, sai ya kwana a cikin nutsuwa, a cikin aminci, ba tare da ya samu ainihin wata cuta ba, hatta yasbihu, har ya wayi gari lafiya lau ba tare da ya samu matsala ba. Ai fazadal insu aljinnu bi isti'adatuhum bisadatuhum rahaqan. Wannan neman agajin da ake yi na aljanu sai ya ƙara masu mi girman kai, suka ji cewa su shugabanni ne na mutane. Wa ithman, suka ƙara kutsawa a A cikin laifi, wa sharran, da sharri. Yaquluna, suna cewa sunnal insa wal jinn, mun shugabanci mutane kuma mun shugabanci aljanna. Kaga wannan sai ya ƙara masu ɗuguyanin wa kufra, wato wuce gona da iri da kuma kafirci. Malam ya ce wahtajja ahlus sunnati ala al-mu'tazilati, da mu'tazilawa da ahlus sunna sun yi saɓani, ma'ana sun yi ja'in ja, sai ahlus sunna suka yi masu hujja da cewa fi anna kalimatullahi ghairu makhluqatin, ai ita kalmomin Allah ba kagaggu ba ne, ba halitta su aka yi ba. Ina fata an gane. A kasan mu'tazilawa suna cewa alqur'ani makhluq, wato shi alqur'ani halittarsa aka yi, wanda bai fahimci aqida ba zai ga cewa to me wannan, dan an ce alqur'ani sifatillah kuma an ce khalqillah, to menene, wani abu ne? Ai ba wani abu ba ne ba. Kamar in ka duba yanayin zancen sai ka ga ba wani abu. Kamar a ce alqur'ani bawon Allah ne, to in an ce bawon Allah ne kuma sai me? Ai babu komai, ko ba haka ba ne ba? Idan ya zama bawon Allah kuma ai ba komai, ai komai bawon Allah ne. To amma wannan kuskure ne. In ka ce alkur'ani bawon Allah ne ko halittu ne, halitta ne daga cikin halittun Allah, to zaka cimma wata aqida wadda za ta halakar da kai. Ina fata an fahimta. Domin a aqida, a ka'ida mun sani cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah, Allah da kuma sifofinsa. Ina fata an fahimta. Zaka iya cewa na rantse da sifofin Allah, wannan babu komai. Domin sifatullahi minhu, sifar Allah wani abu ne daga wajensa. Ina fata an fahimta. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam min makhluqatihi, daga cikin halittun Allah ne. Kaga ba za ka rantse da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce na rantse da Annabi Muhammad, ba za ka faɗi wannan ba. Ko ka ce na rantse da Allah da Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yahlifu falyahlif billah, wanda duk zai rantsuwa ya rantsuwa da Allah. To ai ya rantsuwa da Allah da sifofinsa, an fahimta ko? Amma ba za ka yi rantsuwa da halittar Allah ba. Allah shi yake rantsuwa da halittarsa, ya ce wallaili idza yaghsha, ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili wa ma yaghshaha wal asri wad duha. Duk wannan makhluqat ne daga abin nan halittun Allah ta'ala. To amma Allah shi yana iya rantsuwa da shi, yana iya rantsuwa da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata an fahimta. Yana iya ma rantsuwa da kowace irin rayuwa, ya ce wa nafsin wa ma sawaha. Duk wannan Allah ta'ala shi zai iya yi, amma bayan Allah ba za su yi rantsuwa da komai ba sai Allah da sifofinsa. Ina fata mun fahimta. To idan muka ɗauki cewa alƙur'ani makhluk, to kaga ba za a yi rantsuwa da alƙur'ani ba, za ka ce na rantse da alƙur'ani ba. Kuma ya halatta a ce ina rantsuwa da alƙur'ani, domin alƙur'ani sifatillah, kalamuhu wa sifatuhu. Ina fata an fahimta. Kalamuhu wa sifatuhu, kalma ce ta Allah, wa sifatuhu. Ina fata an gane. To idan ya zama na cewa alƙur'ani sifatun ne min sifatillahi, kaga za a iya rantsuwa da shi, kuma za a iya jingina wa Allah shi. To inda zance yake a nan shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin rantsuwa da kalmomin Allah, ba haka ba ne ba? Yana yin rantsuwa da kalmomin Allah. To idan aka ce alqur'ani makhluq, to a nan wurin an cimma wata aqida mummuna ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa da khalqillah. Ina fata an fahimta, ina fata mun gane. Don haka alqur'ani cewa makhluk, wannan bid'a ce mummuna ta mu'tazilanci da jahmiyanci. Ina fata an gane. In an tambaye ka alqur'ani menene, a huwa khalqun aw sifatun min Allah, sai ka ce sifatun min Allah, wato siffa ce daga Allah, ba halittarsa Allah ya ba. An sa a lokacin mu'tazilawa sun kunnu wutar da ta ci malamai da yawa, har ta kai irin su Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal ko, wanda shi ta kai mutane suna yin taƙiyya kawai su ce to tunda in sun sha wahala suka ji ba sarki sai Allah, mutum ya sha duka kawai sai ce to da an tambaye shi a ce ma ra'ayuka fil Qur'an, sai ya ce makhluq. Me ka fahimta game da alqur'ani? Sai ya ce halittar Allah ce. Sai a ce to tafi ka kuru. Amma shi Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce a shi ba zai yi wannan ba gaskiya, saboda me? Akwai mabiya a tattare da shi da yawa. Yanzu idan ya ce ya faɗi wannan kuma sai ya dawo yana bi gida gida yana cewa abin nan fa da na faɗa gaskiya kuskure ne.
Sai yayi wannan, tunda ba lokaci ne na social media bai shige wani guri ya rubutu ya ce an fa cilasta ne kunji kunji, ya ce to shi da ya wannan gwanda rayuwarsa ta tafi. To shi yasa sai ake ce masa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Wato har ta kai wasu daga cikin malamai in aka zo suna yin tauriya sai su nuna Alƙur'ani, ma'ana suna nufin ɗan yatsansu, sai su ce amma hadha fa huwa khalqullah, wannan halittar Allah ne. Na fata gane. To da haka dai Alƙur'ani ba halitta ce ta Allah ba, sifa ce ta Allah ta'ala. Ina fata an gane. Malam ya ce to sai Ahlus Sunna suka yi masu wato ainihin hujja da wannan cewa Alquran gairu makhluq, wato ainihin Alqur'ani ba halitta ce ta Allah ba, sifa ce ta Allah. Fi anna kalimatin lahi ghairi makhluqa, cewa kalmomin Allah ba halittu ba ne. Bi anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam isti'adha bi qawlihi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari a cikin zancensa, a'udhu bi kalimatillahi tammat, ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku. Kaga da kalmomin Allah a halitta ne, to a nan gurin mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Wa huwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yasta'idu bi makhluqin abadan. Kuma cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya neman tsarin Allah daga halittunsa, baya neman ya ce wato ainihin ya faɗi halittun Allah ta'ala ya nemi tsari daga gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi wannan ba, domin yin wannan kafirci ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sallama cewa da ɗai bai taɓa wato ainihin abin da yake shirka ba ne. Mala ya ce wa nadhiru zalika, abin da yake kama da wannan, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, fadarsa sallallahu alaihi wasallam, a'udhu bi ridaka min sakhatika, ina neman tsarinka bi ridaka, da yardarka. Kaga yarda Allah sifatu, sifarsa ce, min sakhatika, daga fushinka, wa bi mu'afatika, daga kuma afuwoyinka, min uqubatika, daga ainihin uqubobinka. Fadalla ala anna ridahu wa afuhi min sifatihi. Mala ya ce wannan sai nuna cewa yarda Allah da kuma afuwarsa sifarsa ce. Kusan su wato ainihin Mu'tazilawa suna korewa Allah sifat ne. Idan haka yanzu in aka ce Allah yana da hannu, za su ce ya za ka ce Allah yana da hannu? Kai ma ba kana da hannu ba, kuma ka ce Allah yana da hannu? Sai a ce an kamanta Allah da jiki, an yi masa jiki. Ko kuma a ce alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. A ce ai kai ma kana zauna akan kujera ka daidaita, kaga kai ma ka mai da Allah jiki kenan. To amma wannan gaskiya lokacin sun yi amfani da kwakwalansu ne, to shi yasa sai suka hikaito abin da ya daidai da hankalinsu. Amma in ka ba su ma'ana hatta cikin abin da suke kafa hujja da shi, za su iya faɗuwa. Sauro ba yana da hannu ba? Yanzu idan ka kalli mutum ka ce kai babanka hannunsa ya yi kama da na sauro, sai kun haɗu kotu da shi, ba haka ba ne ba? Ko kuma kai ba za ka haɗa kanka da na raƙumi ba, ka ce ai kaina yana kama da na raƙumi. Ko a nuna biri a ce kun yi kama da biri. A nuna mutum cikakke a ce ya yi kama da biri, amma kuma kaga yana da hannu, yana da hannu, yana da kaza, yana da kaza, yana haihuwa, shi ma yana haihuwa, to sai a ce kai kama da shi? Ba haka ba ne ba. Kai ka san da cewa hatta cikin mutane halittar wani ba ɗaya take da taka ba, to don me za ka yi ƙoƙarin ka yi ƙiyasin halittar ka da ta Allah ta'ala? Ai wannan kuskure ne, ko shakka ba kuskure. Shi yasa wata rana an ce kala rawi wani ya ce masa, ba an ce Annabi Dawud alaihi salam yana tashi sama ba? Wani Suleiman riha guduha shahar wa rawahuha shahar. Ya ce a'a, to ya aka yi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi sama, kuma an ce shi ne ya fi kowa? Na fata an gane. Ya ce ubanka yana tashi sama? Ya ce a'a. Ya ce to ungulu ma yana tashi sama, don haka in wannan kiyasin za ka yi, to ungulu ya fi ubanka. Na fata an gane. To irin wannan kiyasin da mutane suke yi ko Mu'tazilawa suke yi, in su ma aka yi masu irin wannan kiyasin, ba za a wanye lafiya ba. Ina fata an fahimta. To ba ka sanya hankali a cikin sifatin lahi ko kaunihi ka ce za ka yi hukunci. Wannan ana yin sa da nassi. Ya ce yana da hannu, to ba ruwanka yaya hannun ne yake, bai faɗa maka ba. Kuma duk duniya ba wanda ya sai ce ga yadda hannun Allah ta'ala yake. Yanzu misali, Duk wani da ka sani yana da hannu biyu, to dama da hagu ne, ba haka ba ne ba? Amma hannayen Allah gaba ɗayan su dama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, kamar yadda ya bayyana, lokacin da aka halicci Annabi Adam, sai Ubangiji ta'ala ya buɗe masa hannayensa haka, ya shimfiɗa masa hannayensa, sai ce: "Ikhtar ayyuhuma shi'ita, zaɓi duk wanda ka ga dama daga cikinsu." Fakhtara yamina, ya ce sai ya zaɓi dama. Ya ce: "Wakilta yadai rabbi yaminan mubaraka." Duk hannayen Ubangiji na biyu dama ne, mubarakan, masu albarka. Amma kai fa, kaga kana da hagu, kana da dama. To shi Allah ba haka ba ne ba. Kaga tun nan an sha kwana, kuma baka isa kai irin na Allah ba, ba haka ba ne ba? To yanda Allah ta'ala ya siffanta kansa, shi yafi sanin kansa, sai ka bar shi a haka. Ina fatan mun fahimta. Kaga wannan tauhidi ne. Kuma a cikin al-mu'awwidhatani, idan za mu tuna a tafsirin mana suratul Fatiha, malam ya ce duka sai da ya fitar da gaba ɗaya tauhidi asma'ullahi wa sifatihi wa uluhiyatihi wa rububiyyatihi, duk a cikin tafsirin suratul Fatiha. Kuma wannan duk mun kawo, ko ba haka ba ne ba? Duk mun kawo cewa akwai su a cikin suratul Fatiha, wanda shi ma ya ɗauke mu maka ci lokaci da yawa. To a nan ma malam yana koya maka tauhidi a cikin isti'aza din. Me ya cancanta a nemi tsari da shi, menene bai cancanta a yi amfani da shi a wurin tsaron Allah ta'ala ba. Shine sai ya ce ana nema daga, ana tawassuli da sifar Allah, wato ainihin shine yardarsa da kuma afuwarsa. Mala ya ce min sifatihi, duk waɗannan a cikin sifofin Allah ta'ala ne. Wa annahu ghairu makhluq, kuma shi Allah ta'ala ba abun halitta ba ne ba. To tunda sifarsa ba abun halitta ba ne, shi ma ba abun halitta ba ne ba. Idan Allah ba abun halitta ba ne ba, to sifofinsa ba abun halitta ba ne ba. Ina fata an fahimta. Wa kadhalika qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka nan ma fadar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: "A'udhu bi izzati llahi wa qudratihi." Izzar Allah sifarsa ce, ƙudurar Allah sifarsa ce, ba makhluqat ba ne ba. Ina fata an gane. Shi yasa yanzu irin izzar ka ba ta Allah bace ba, ba haka ba ne ba? Annabi Allah ta'ala yana cewa: "Al-kibru ridai wal azamatu", ba haka ba ne ba? Yace wato izza da buwaya ridai, gwadona ne. Ina fata an fahimta. Wal azamatu izari, wato me ake cewa, girma da cika da batsewa mayafina ne. Faman naza'ani fihi, shi yasa ya ce duk wanda ya ja da ni cikin su, sai na kaskanta shi. Ka ce ka fi kowa, kana tafiya kana girman kai, to sai Allah ya wulaƙanta ka, ko kai ne waye. Domin sifofi ne na Allah ta'ala, shi kadai cancanta da su. Ka ce ka isa, ba wanda ya isa. Me ya faru da Fir'auna? Ba irin wannan abun yayi ba? Allah ta'ala ta kai ya ce: "Inna fir'auna la'alin fil ard." Haka Allah ta'ala ya ce. Amma a ƙarshe me Allah ta'ala ya masa? "Falamma asafunan taqamnahu." Eh, haka Allah ta'ala ya ce. Da haka ba a ja da Allah a cikin sifofinsa. Idan ka lura, duk mutumin da ya ce ya isa, sai Allah ya nuna masa bai isa ba. Sai Allah ya yago mashi wani aiki ya ɗora mashi, har abada ba zai kare shi ba. Shi yasa ko a siyasa yanzu mutum ya ce shi zai riƙa ɗorawa ya sauke, ya ɗora ya sauke, to sai ka same shi baya da hutu har abada. Domin wannan sifa ce ta Allah. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Allah shi yake ɗorawa, shi yake saukewa. In ka ce kai ne jagaba, kai ne jagora, wallahi Allah ya ɗora maka wahala. Kuma ba ran da zaka sauke wannan wahala, a kullum kana cikin ta. Za a ga wani yau, za a ga wani gobe, a kulla can, a zauna can, a tafi can, a tafi can, aikin kenan. Ina fata an fahimta. Wannan sifa ce ta Allah. In ka ɗauka ka ɗora wa kanka, to ka ɗora wa kanka wahala. Ina fata an fahimta. Mala ya ci gaba yana cewa: wa qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam: "A'udhu bi nuri wajhika allazi ashraqat lahu dhulumat." Kaga su ma waɗannan sifofin Allah, hasken fuskar Ubangiji ai sifarsa ce, wanda da shi ne yake haska duk wasu dufai, hatta hidaya da mutum yake samu na hasken zuciya, wannan daga hasken Allah ta'ala ne. To don haka wannan sifofi ne na Ubangiji ta'ala. Wa masta'adha bihi nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghairu makhluq. Mala ya ce duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tawassuli da shi a wurin neman tsari, to ba abun halitta ba ne ba. Fa innahu la yasta'idu illa billahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya neman tsari da kowa sai Allah ta'ala. Shi kadai Allah manzo sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari a kansa. Aw bi sifatihi, ko kuma da sifofinsa.
Min sifa bi sifati, ko da sifarsa, min sifatihi, da sifofinsa. Waja'at al-isti'azatu fi hatayn suratayn bismi rabb. Bala ya ce isti'aza ɗin nan da suka zo a cikin surorin nan guda biyu sun zo ne bismin rabb, da sunan ar-rabb, wal mulk, da kuma mulki, wal ilah, da kuma ilah. Haka suka zo. Shi ma wannan ai karatu ne ko? Menene dalilin da yasa aka ce qul a'udhu bi rabbin nas, a can aka ce malikin nas, a can aka ce ilahin nas? Wanda shi ma karatu ne. Mala ya ce waja'atir rububiyyati fihi ma mudafatun ila al-falaq. Sai rububiyya ta zo wadda aka nassanta ta da al-falaq, wa ila nas, da kuma wacce aka danganta zuwa ga mutane. Wala budda min an yakuna ma wasafa bihi nafsuhu fi hataini surataini yunasabu al-isti'azatu al-matluba. Mala ya ce dole a cikin irin wannan a samu cewa abin da Allah ya danganta kansa da shi a nan da abin da ake neman tsarinsa da shi yayi daidai da abin da ake nema. Misali, in ka ce qul a'udhu bi rabbil falaq, bi rabbil falaq ɗin nan ubangijin safiya. To ma'ana safiyar idan akwai wani abu na cutarwa a cikinta, to Allah ne yake ubangijinta. Da haka ba zai gagari Allah waje ya tsare ka daga cikin abin da ta kunsa ba. Haka ne kuma haka ba ne ba? Haka nan ma da kace qul a'udhu bi rabbin nas, da aka nasabta Ubangiji ta'ala cewa shine ubangijin mutane, aka nasabta annas zuwa ga rabbuhum, wannan yana nuna maka cewa idan mutum yana da sharri, ba zai gagara Allah ya kare ka daga sharrinsa ba, don nashi ne. Ina fata an fahimta. Malikin nas yake mallakarsa. Kamar yadda muka ba da misali, muka ce ka zo gidan da akwai kare a cikinsa, kana jin tsoron kare, to kuma sai ga mai gidan ya zo, to me kuma zaka ji tsoro na kare? In ya ce kai dawo nan, zai dawo. To kamar haka ne, duk yadda kake jin tsoron mutum, to Allah shine ubangijinsa, kuma shine malikuhu, kuma shine ilahahu. To ai kuma shike. Don haka shine yasa mala ya ce wannan shine alaka da yake da shi na aka kawo rububiyya a wajen. Abin da ake jin tsoro da shi din, to Allah shine ubangijinsa, to kuma ai shikenan an gama. Malam ya ce wa yaqtadi daf'i sharri, dan haka sai a samu wannan ya wanzu zuwa ga tunkuɗewar sharri, almusta'adhu minhu, wanda ake jin tsoronsa, a'zamu munasibatuhu wa abyanuha. Dan haka sai ya zama shine mafi girman nasab tashi da aka yi da kuma bayanin abin da yake kunshe da shi. Wa qad qarrarna fi mawadi'in muta'addida. Malam ya ce mun tabbatar a cikin wasu bagirai waɗanda yake kirgaggu ne, anna Allah subhanahu wa ta'ala yud'a bi asma'ihi husna, lalle Allah ana kiransa da sunayensa masu kyawu. Fa yus'alu bi kulli matlubin bismin yunasibuhu wa yaqtadihi, sai a kira shi da dukkanin sunan da yake munasaba da shi, wa yaqtadihi, kuma sai ya biya buƙata. Ina fata an gane. Yanzu kana neman mulki, ba sai kai ta karanta qul allahumma ba ko? Ba haka ba ne ba? Kana neman arziki, wa huwa razzaqu zul quwwatil matin, ba haka ba ne ba? Sai kai ta karanta. Kana neman gafara, astaghfirullah wa atubu ilayh. To shine malam ya ce sunayen Allah akan ɗauki kowanne da ya daidai da shi, sai a wato ainihin ayi tawassuli da shi, sai kuma Allah ta'ala ya biya buƙata. Ina fata an fahimta. Shi yasa zaka samu wasu a wajen addu'a, in ka duba addu'o'i mabuɗinsu ko kuma abin da ake kira Allah da su, sai ka samu makullinsu yana daidai da abin da ake neman buƙata a kan shi. Misali, addu'ar Annabi Ibrahim, wanda duk mai hankali ya je duba Alkur'ani, duk inda Annabi Ibrahim ya yi addu'a, ya tattara su, ya haɗa su guri ɗaya, ya riƙa roƙon Allah da su. Ka duba yadda yake cewa: rabbi ja'al li lisana sidqin fil akhirin waj'al li min warathati jannatin na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wa la tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wannan ba addu'a ce mai kyau ba? Ba addu'a ce mai kyau ba? Haka nan kuma yake cewa: wa idh qala Ibrahim rabbi junubni wa baniya an na'budu al-asnam innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram rabbana liyuqimus salat faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Kaga waɗannan addu'o'i ne masu kyau.
Ina fata an fahimta. A can cikin Suratul Baqara, lokacin da ya gama ginin Ka'aba, me yace? Rabbi ja'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sai ya ce mi a ƙarshen addu'a?
ومن كفر فمتعه قال ومن كفر فمتعه قليلا ثم اضطره إلى عذاب النار.
Eh? A gaba me yace? Innaka antas sami'ul alim ko sami'ud da'a, duk ya zo. As-sami'u, malamai suka ce idan ya haɗu da as-sami'u da al-alim, suka ce to wannan addu'a ce ta yankan shakku. Ina fata an fahimta. Wannan suka ce suna cikin asma'ullahi al'azam. Idan suka haɗu to ana kiransu da asma'ullahi al'azam, as-sami'u al-alim. Ma'ana kana gaya wa Allah ta'ala cewa fa ya fa ji me ka faɗa, ya ji. To kuma jin Allah ba irin namu ba ne ba. Me ke tabbatar da su? Allah yana da kaza, sai ka ce me nasi? Dole shi ba kwane kwane, eh, ba kwane kwane. Ba za ka zo ka ce man arwallah huɗu huɗu ba ta isa ka ba, sai in ce to ai ka iya yin biyar, ba komai akai ko? To ba za ka zo ka mayar wannan tambaya ce to Allah yana da ido uku, ko tun da bayi suna da biyu ya kamata mu ce Allah idonsa ba ya da adadi. In ce to wai ga ma wannan, ina ka samu? Eh, ina ka samu? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu.